A yanzu haka arewa muna nan kara zube, ba mu da shugaba, ba mutum ɗaya da zai magana a arewa ya ce a bari, a bari. Yanzu dai kaga kwanan nan an yi taro na Arewa Consultative Forum a Kaduna.
Wannan taron, rawar Adam A Zango da wannan taron da suka ji suka yi a Kaduna. Ni ina da hujjoji. Ita wannan ƙungiyar ba an ce shekarar ta 20 da kafuwa ba? Su nuna abu ƙwaya guda ɗaya wanda suka yi a arewacin Najeriya wanda ƙananun hukumomin arewacin Najeriya gaba ɗaya babu ƙaramin hukuma bata amfana da wannan ƙungiyar ba. Su sun ce dattawa ne kuma arewacin Najeriya suke so su kare. Ba ma so ka ba mu kaso 30.
Kanmu ne a rabe.
Ɗauki kaya kamar kayan mahaukaciya, ya sa ta ce a daji, ta kama ta ɗauka, ta kasa ɗauka.
Akan cewa rashin haɗin kanmu na arewa da muka ƙi tafiya guda ɗaya, muka gaba tsintsiya ɗaya, ɗaurin ki ɗaya, ƙarshen ta me muka yi?
Rasa aka yi.
Muka rasa mulki. Wa ke shan wahala yanzu?
Yan arewa. Arewa.
Da mahaukaci, da ɗan dambe, da limami, Da fasto.
Da fasto.
Ina zuwa a siyasa dole ka tafi da su. Ba da za ka ce wannan ba ka tafi da shi ba, ko ba ka ba? In ka ɗauki North Central nan gaba ɗaya kace duk ba ruwanka da su, ya za ka ci zaɓen?
Yawwa, shi ne mafitar da take fuskantar arewa da ake ruguza tattalin arzikin arewa a kullum.
Ba ku da alƙawari. Shugabanninku sun zama 'yan kasuwa. Da an ba su sun gaba, an sun zama gaba 'yan kaji. Da an watsa musu tsaba kawai sai su fita a guje su je su ɗiba, sai su manta da su alƙawarin da aka yi.